Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Suka ce aikinka shaidanka. Shaida ga Baba Tanja, Allah ya ji ƙanshi da rahama, daga wani babban ma'aikacin shi a wani live da muka yi cikin satin nan da ya wuce na abubuwan da Baba Tanja ya yi. A cikin magana kaɗan zan mu ce muku Baba Tanja har a mace a cikin kabarin shi, Allah ya ƙara yi mishi rahama, ya yi sababin da ya ceto Niger daga wani mugun hali. Ku saurara, a ba waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Gashi nan zan mu sa muku juz'i na live da muka yi ranar Asabar kinan da ta huce, 20 ga wannan wata na Disambar, tare da wani ma'aikaci wanda ya yi aiki da administration kin Baba Tanja, kuma musamman ma wajejen hiddo man fetur da sauransu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina gode ma Tous pour le Niger da considération da suka bani da darajar da suka bani na su gayyato ni cikin wannan muhawara don mu yi magana bisan kasanmu, mu yi magana abun da zai ceci kasanmu, abun da zai hada kawunan 'yan kasa, kuma abun da zai sa kasanmu ta ci gaba. Na gode sosai da irin gayyatar da kuka mani. To, daga farko abun da ke so in faɗi shi, ni sunana Muhammad Tahir Shiku. Haifaffen dan garin Gingimi ne a jihar Diffa. Ni asali mutumin N'Gourti ne, amma an haihe ni a Gingimi, na girma a can, na yi l'école kina primaire a Gingimi, na yi collège a Diffa, na zo na yi lycée, daga baya na tai na yi IFTIC, na hita na kare IFTIC en 2002. To, kuma yanda aka sani, na zama conseiller chargé de mission na Baba Tanja. Na wurin abun da nake so in kawo dan takaitaccen bayani, chargé de mission ba wanda yake kula da fice da shige na président ba ne, wanda yake dan aiken président ne. In akwai wani muradi na ya je ya diba abubuwan da ake ciki ko wurin da ya fito ko kuma wani wuri ne dai, wani dan aike ne. Kenan shi ne wanda ake ce conseiller chargé de mission. Daga baya na zama secrétaire particulier na ministre de commerce a lokacin bayan da aka hambare Tanja. Kuma na zama conseiller communication na ministre de tourisme et de l'artisanat. Daga baya na je SONIDEP en tant que chargé de communication. To, 2014, siyasa ta shiga ciki, aka hidda ni daga SONIDEP kin bisan wani abun da ya kama da zalunci babba. To, daga baya daman dan siyasa ne, na yi so uku ina takara neman député na N'Gourti, circonscription spéciale na N'Gourti. Kuma na zama conseiller municipal na Gingimi a tutar MNSD en 2009. Kenan a taƙaice shine tarihi na kahin in zo mu shiga gadan-gadan cikin muhawara abin da ya kawo mu. Donc, pétrole wannan ina so mu yi magana bisan shi, shine ma thème kin, enjeux et perspectives na pétrole. Kun san duk ƙasashen da duniya da suka ci gaba, yawancinsu suna da pétrole. Suna da pétrole, ƙasashe ne wanda suka ci gaba. To mu tun muna yara can wurin yankinmu, tun muna yara ana ce muna akwai pétrole, Américain sun zo sun diba, Esso ta zo, wane wace ƙungiya ne, wace kamfani ne ta zo, kaza kaza dai. Mun tashi dai ana muna zancen pétrole tun muna yara. Donc daga baya lokacin Allah jikan shugaban kasa Ibrahim Baré Maïnassara, a wata kamfani mai suna Petronas ya zo, sun yi aiki gagaruma, sun yi, en tout cas, sun yi da yanda sun ce akwai pétrole nan, ko ba babba ba ne, akwai shi. To, Tanja kun san shi mai kishin kasa ne, Tanja visionnaire ne, mu ubanmu ne, babanmu ne, kuma yana son kasa. Da ya zo ya diba ya gani yadda Niger take arewa, Akwai Algeria da Libya, gabas akwai Chadi, gusum akwai Nigeria, a ce duka wa'annan akwai pétrole, mu wurinmu babu pétrole, wannan baya yiwuwa. Akwai lokacin nan cikin hamburarren ikon nan wasu har sun ce babu pétrole, ruwa ne a ƙasa. To duk da wannan dai Tandja ya yi nace, ya sa ya je ya dawo da Chine populaire. Da farin kun san muna da, mun yi 'yan siyasa mu na yanzu wannan sun je sun kawo Chine Taiwan da menene, Allah ya sa Baré da ya zo ya kawo Chine populaire. Don ka bisa alaka mu da Chine, Baba Tandja ya je ya samu hanya wanda aka fuddo pétrole. Dama da ya fuddo ma pétrole kin, shi bai ma tanadi za a kai ƙasashen waje ko za a kai kaza ba. A'a, shi pétrole kin ya fito ya taimaki Niger, ya taimaki 'yan Niger. Dan shi ne ma da aka fara fuddowa ma aka fara da matatan mai na Soraz, inda dan uwanmu Bashir yake aiki. To kun san ƙasashe da yawa sai an kai wani lokaci tukuna ake raffinerie. Amma mu Baba Tandja cikin convention kin ma da farin ma ya ce a yi raffinerie dan saboda Niger ke mu samu saukin shan mai mai rahusa. Shi zai taimaka mana tunda ba mu da, kun gani, mu pays enclavé ne, ba mu da mer, ba mu da jirgin kasa. Kenan motoci ne za su yi zirga-zirga. Dole ne a ce ai muna matata namu na kanmu wanda zai ba mu ainihin yanda aka yi da yanda tsarin da aka yi. In dai da Tandja yana nan, yana yiwuwa ma farashin man tun daga farko zai zama kamar 300 ko 300 wani abu dai haka nan, dan Nigériens su samu kula. Tun da dama ko da muke saya ƙasashen waje lokacin shi mai dala 80 ne da wani abu. Don kenan yanzu aka zo yanda aka yi.
يلا صح.
Yanda aka yi dai, aka zo aka yi, bayan an yi kudeta aka fudda shi da sa bakin ƙasashen waje da 'yan amore wanda suka zo daga baya, kowa ya san abin da suka yi. Ba zancen kasa ba ne, zancen kansu ne. Yanzu mun gane da cewa haka nan ne. To su da suka zo sai aka canza komi, duk convention, abin da Tandja ya tsara da Chinois duka an canza su. An canza da an ce N'Gourti akwai route de pétrole wanda zai yi duka jihar Diffa ya kai N'Gourti, N'Guigmi har Koulélé har Tin Toumma. Tunda yanzu aka za a yi hôpital de référence, duka wannan abubuwan da Tandja ya tsara da l'école da ingantattu da wurin ruwan sha, hatta ma suka ce sai an sa wasu ledodi cikin kasan nan su a yi protéger leda, a yi protéger nappe don mutane kasu ruwan su ya gurbata. Duka wa'annan duka an share su da hannun hagu. Aka zo aka sara ma Chinois, aka ba su abun da za a ba su. Aka zo aka yi, ba a yi ba route de pétrole, ba a yi ba hôpital de référence, ba a doki ma'aikata yanda aka ya dace ba. Aka fara abun ya zama cuwa-cuwa. Gashi duka dai ta kai mu inda har yanzu a ce ba mu fita ba cikin kuɗin Chinois, cikin na biya Soraz da waɗansu abubuwa. To shi daga baya, abun da yake mun nake so mutane su sani yanzu, shugabannin yanzu na CNSP sun zo, da suka zo sun ceci kasanmu. Mun san yadda aka yi kasan nan ta ci baya. Yanzu sun dawo muna da mutuncinmu, sun dawo muna da darajarmu. Kuma bisa harkan pétrole sun yi abubuwa da yawa. Kusan ba komi ba ne kowa zai iya sani, amma abubuwan da suka yi na farkon fari, ka gani convention route kin pétrole wannan, déjà président de la République ya sa ya ba da umarni, ministre d'équipement ya ta yi forum kin N'Gourti, ya ce za a yi, za a fara, har an fara étude. Yanzu daga N'Guigmi zuwa N'Gourti déjà an fara étude na hanya. Kun gani? Kuma hôpital kin district, hôpital kin référence na N'Gourti, déjà shi ma yanzu président ya ba da umarni, har da ya kamata ma a je a ce an aje première pierre kwanakin bayan nan, amma dai za a je a aje première pierre kwanakin baya. Kaga an ba ma N'Gourti duka abun da aka hana ta. Donc daga baya kuma aka yi forum du pétrole l'année passée, c'est 2024.
Prime Minister da ministrori, ministre de défense da manya-manyan mutane duka sun tai, sun ce ma 'yan Ngurti, Niger ta yarda, Niger tana tare da su, gwamnati tana tare da su, zai taimaka musu don a duk abin da aka yi impact environnemental ko menene, duk dai abin da ya kamata su samu ba su samu ba, duka za su diba a musu. Tunda gaskiyar magana, su shugaban kasa Général Abdourahamane Tiani da sauran sojoji manya-manya duka 'yan Ngurti ne fa. Yawancin duka can suka girma, yawancin duka sun san fiye da ma mu wanda muke cewa 'yan Ngurti ne, sun yi mu ma son Ngurti fiye da mu, tunda garinsu ne, su suka can aka kai su tun suna sojoji matasa. Wani ma bai da grade lokacin nan babba, wani lieutenant, wani haka nan aka tai suka tai suka girma a can tun cikin matashin su. Yanzu abin da ke so mu kuma in sake faɗi shine da aka zo aka yi babban magana, babban abu na
Monsieur Maman, une minute, une minute. Masu bibiyan mu, yanzu TikTok ya yi notify na live kin nan sun kusa cire shi. Suka bani 5 secondes za su cire live. Ku danna écran, ku yi sécurisant live. Akwai mutane suna yin wasu abu a ƙasa. Wallahi 5 secondes yanzu nan, 5 secondes TikTok ya yi notify na wai live zai yi coupé. Masu bibiyan mu, kusan signaler shi ne mutane suke.
Signaler shi ne, signaler live Ne ake, mutane makiya kasa ne signaler shi.
Masu bibiya, ku danna Écran, ku riƙa danna écran.
Ana batun Baba Tanja, ana batun Da Allah ku yi protéger live.
Écran inda nake bisan nan. Écran inda caméra na yake.
Shaibu, Shaibu, je compte sur toi.
Inda caméra na yake, ku danna, ku danna.
Shaibu dan Alhaji, Shaibu dan Alhaji, dan Allah ku yi protéger live ɗin nan. Akwai makiya kasa da yawa suna nan cikin gidan nan.
Mutane ba su san gaskiya.
Duka Profil ɗin kowa ka haudo wannan kawai profil ɗin Tous pour le Niger, kowa a liƙe bidiyon shi an dai wanda a ba Da Abubakar da conférencier.
Bidiyo. Wala ana signaler abun ne.
Ina a ci gaba da tapoter kuma.
To continue, insha Allah. Continue. Wanda suke bisa kar ku yi tapoter, wanda suke ƙasa ya kamata su yi tapoter. To insha Allah. To monsieur Maman, continue, mun cire.
Yawwa, don kun gani haka nan ne tsarin take, ba a bari mutanen da ya kamata su yi magana, maganan gaskiya, su da ba sa bari Nigerian su ji abin da yake daidai. To na zo daidai wurin da nake cewa yanzu gwamnatin CNSP, Allah ya mata albarka, ta zo ta kawo muna 'yanci. 'Yanci babba shine meka ma SONIDEP hako da mai. Ni lokacin ina SONIDEP, na ta Chad mission de travail, na ta Chad, na diba, na dawo, na yi rapport, na aje. Akwai inda société kin Chad na hydrocarbure mamaci kaman takwaranta na SONIDEP kwa na Chad suna cikin hago mai tun lokacin. Kenan mu ma yanzu CNSP ta zo ta ba SONIDEP wannan dama, 'yan Niger ne, kayanmu ne, da mu da kanmu za mu je mu yi collaborer da wanda muke so mu hidda. Kaga wannan ci gaba ne ba ƙarami ba. Na san da mutane da yawa, kamfanoni da yawa, har da abokan hulɗar mu, suna nan suna zagon kasa don kar SONIDEP ta yi nasara cikin harkar nan, amma mun sani, amma duk da wannan dai mun san da sai ta ci gaba kuma za ta yi aikinta, kuma insha Allah Nigerian za su tashi su kama mata don ya ci burinsa. Gwamnati kuma yana jan bakin ƙoƙarin shi duka yanda za su dai sun faɗi. Prime Minister Niger kin Lamine Mohamed Zeine ya fade shi lokacin da muka ta yin Ngurti Forum kin Ngurti, ya ce nan gaba pétrole sai Nigerian sun samu riban shi. Ko yanzu da an wase 'yan kasuwa aka ce dan koli ya ci riba. Yanzu da Allah ku diba ku gani, lokacin nan bayan 26 juillet da duniya ta muna taron dangi, in ba mu da Soraz, in ba mu da mai namu, in Baba Tanja bai zo ba, in Baba Tanja bai kawo, bai hago mai kin nan ba, in kuma bai ba da ba umarni ya aka yi raffinerie nan, ku dibi da Allah mushkilan da za mu shiga ciki. Dan shi ne Allah ya gafarta mishi, Baba Tanja mutumi ne wanda ya yi hangen nesa sosai, kuma insha Allah nan CNSP za su ci gaba da abin da yake yi, kuma mun gamsu 100% yanda suke harkokin shi. Yanzu abin da nake so in sani shi, abin da nake so in faɗi shine, da gaske yau shekara 2 da wani abu da CNSP ya zo, akwai wa'ansu gurbatattu cikinmu, surtout na wurin can wurin inda ake hago man da 'yan uwanmu wanda suna alaka da 'yan ta'adda, da wasu suna zuwa suna saboting pipeline, da wasu kuma suna ingaza sauran matasan su yi haka nan kin.
Mun san abin da ake yi, sojoji ma sun sani. Mu kuma duk wanda dai zai takura ma Niger, zai cuci kasanmu, ko dan uwanmu ne, uba guda uwa guda, insha Allah ba za mu bar shi ba. Kuma wanda ya fi ƙarfin mu, za mu gama shi da hukuma, za mu gwada inda yake kwance, za mu gwada inda zai cuci kasa dan a hana, dan mu ci gaba. Don 'yan siyasa nan, ko da yake ni ma dan siyasa ne, amma 'yan siyasa nan da suka zo sun gyara kansu cikin petrol. Yanzu lokaci ya zo gwamnati da CNSP da shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani su gyara ma 'yan Niger. Lokacin da za a gyara ma 'yan Niger ya zo. Komi faruwan shi wuya ne, sai a yi hankuri, a yi su taimakin shugaban kasa. Kuma yadda suka ɗauko hanya, insha Allah za mu kai labari.
Wannan shaida ce ta gaskiya ga Baba Tanja, kuma a nan ya kamata a ce shugabanninmu sun ɗauki darasi na cewa su yi aiki don ƙasa, su yi aiki don Allah, ba wai su yi aiki don neman suna ba a yanzu a rayuwar da suke. Baba Tanja da ya yi ma ƙasan shi aiki, ya yi abu ne don Allah, don ya ceto ƙasan shi daga duka wasu mugun hali da za ta shiga. Ya zamanto cewa ƙumci da muka shiga zuwan CNSP kinan da aka sa mana takunkumi, ba don raffinerie Baba Tanja ba, da ba mu kai inda muka kai ba. Daga bakin Baba Tchiani da kanshi ya ce petrol kin da Baba Tanja ya haƙo shi ya tallafa mana muka yi ta daga embargo da aka sa mana, aka riƙe mana kuɗin mu a bankuna, aka hana abubuwa su shigo. Daga wannan petrol kin, tare da abokanin hulɗa, muka samu muka hita, aka tahi da al'amuran ƙasa. Baba Tanja sai mu ci gaba da yi mishi rahama, da fatan kuma su wa'innan shugabannin namu za su yi koyi da shi don su yi abu wanda su ma bayan wasu shekaru a gaba masu zuwa za a ga aikinsu na gaske, don kuma rasuwa dai kan mutuwa a wuyan kowa take. Idan wata rana ta zo, ko bayan ransu, za a ce wane a lokacin shugabancin shi gaskiya ya yi abun kirki, Allah ya ji kanshi da rahama. A ci gaba da yi ma mutum godiya wanda za ta bi shi har tashin kiyama. Allah ya sa mu duka mu cika da imani, kuma Allah ya ƙara yi ma mamatanmu rahama. Allah ya sa mu dace.